Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin jin yadda shugaban ƙasar Chadi wadda ake sani da Idris Deby ya gigita mayaƙan Boko Haram kuma ya kakkaɓe yawancin mafi akasarin sansaninsu daga yankin tafkin Chadi, sannan ya kama kwamandan yaƙinsu na wannan yanki a wannan farmaki na musamman da suka yi awa 6 suna zazzagawa mayaƙan Boko Haram lugudan wuta na ban mamaki. Ku biyo mu. Na samu gagarumar nasara akan mayaƙan Boko Haram, cewar shugaban ƙasar Chadi. Shugaban ƙasar Chadi Idris Deby Itno ya sanar da samun gagarumar nasara kan mayaƙan Boko Haram. Idris ya ce ya karkaɗe 'yan Boko Haram ɗin yayin arangama da su baki ɗaya daga tsibirin tafkin Chadi. Bayan dakarunsa sun kwashe kwanaki 6 suna yi wa mayaƙan lugudan wuta. Shugaban ya ƙaddamar da gagarumin hari da aka yi wa laƙabi da Fushin Boma ne bayan kisan da mayaƙan Boko Haram suka yi wa sojojin ƙasar kusan 100. Wani bidiyon da aka yaɗa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda sojojin Chadi suka riƙa ɓarin wuta da zummar fatattakar mayaƙan na Boko Haram. Shugaban ya ce dole ya yaba wa sojojinsa kuma har gobe yana kan bakansa, ba zai bari 'yan Boko Haram suke cin karensu babu babbaka ba. Kamar yadda al'umma suka sani, shi dai wannan shugaban ƙasar wanda ya fito filin daga domin a dama da shi a bainar duniya, domin gani yake wato rundunar sojojin ƙasar suna tafiyar ƙwan jimina. Hakan ya saka shi ma ya ga cewa ba za ya iya tsayawa yana kallo ana kashe masa sojoji a koda yaushe ba. Mayaƙan Boko Haram ɗin dai sun tunzura shugaban ne da kashe masa sojoji 99, wanda a wata ruwaya aka ce guda 100, wanda hakan ya tunzura shugaban matuƙa. Shi kuma shugaban ganin cewa su ne asali wato sojojin ƙasar Chadi, waɗanda kuma su ne 'yan tawaye gami da 'yan tada ƙayar baya a wancan lokaci. Hakan ne ma ya saka tun yana ƙaraminsa aka ɗauko shi aka sa shi a cikin manyan sojojin ƙasar Chadi. Amma yau a mulkinsa za a samu wasu har su mallake tafkin Chadin gabaki ɗaya da nufin sansaninsu. Hakan ne tunzura shugaban cewa ba zai fa ƙyale mutanen nan ba, ko shi ko su. Hakan ya saka ya ɗauko kaki ya mayar yayin da ya dakatar da ba da umarni daga kowane kwamanda face umarninsa. A karo na farko shugaban ya fitar da wani tsarin yaƙi wanda shi ne ya kira shi da Fushin Boma, wanda ya ringa lugudan wuta ba sassautawa kusan awa 6, sa'a 6 ana zazzagawa 'yan Boko Haram wuta ta sama, ta ƙasa, ta bakin ruwa, wanda hakan ya sa aka yi musu mummunan ɓarna yayin da aka tumbuke su daga sansaninsu suka fara gudun wato ceton rayukansu. A hakan ne dai aka kashe bila adadin da yawa daga cikinsu har aka kama kwamanda na wani sansani a daransa. Hakan ne dai ya sa shugaban sai da ya kakkaɓe su baki ɗaya cikin ƙanƙanin lokaci daga wannan yanki nashi, wanda a yanzu yana dukan ƙirji da iƙirarin babu wani ɗan ta'addan Boko Haram a wannan yanki gaba ɗaya, in kuma yana nan to ya bayyana kansa. Ko ba komai za mu iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin mun ji shugaban Boko Haram Abubakar Shekau ya fito a cikin wani bidiyo yana ta ƙoƙarin nuna gigitarsa a fili yayin da yake cewa yana kira ga shugaban ƙasar wato Chadin da ya musulunta, yana ƙara kiransa da ya karɓi kalmar musulunci ya zama nasu, in kuma ba haka ba to fa Akwai sauran rina a kaba, amma shugaban ƙasar Chadin Idris Deby ya ce yana nan yana jiran su har sai ya ga ƙarshen su baki ɗaya.